Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, watan Zaid bin Thabit, a wannan unguwa mai tarin albarka, Fadaman Mada ko? A wannan unguwa na Fadaman Mada, a yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan tana 19 ga tana 19, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiyan Annabi Isa shekara tana da 2025, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so na yau za mu yi magana a game da normal cycle, cycle na ya mace, wato maganan haila. Cycle yadda ake ɗauka, yadda ke ya kamata a matsayin ya mace ki san jikinki. So tarin yawa akwai abubuwan da yake rikita hailan mata da mata ba sa ganewa. Ke kina ɗaukan haila a hukuncin haila. Mata da yawa muna nan a matsayin mu na mata, amma hailan mu kullum yana rikice mana. Musamman malamai sun sani, malam ya sani, idan Ramadan ya zo, Ramadan yana daga cikin wata wanda kowa ke tuna cewa shi mace, ita take tuna cewa ita mace ce. Watan ne ake tuna cewa ke mace. Wata kafin Ramadan ya kamata dukkan ya mace ta san irin wayannan matsalolin, me ne yake causing, me ne yake yi da za ta iya gyara kanta ta sani from there. Wannan sanin wannan zai taimaka ma hormones ɗinki na jiki, ki gane cewa ashe mace ga problem ɗin da ya sa irin wayannan abubuwan suke kaiwa to that level, ga abubuwan da yake sa ba sa kaiwa to wannan level ɗin a jikinki. Muna ganewa? Abinci, yanayi, abubuwa daban-daban yana iya canza hailan mace. Wannan zai sa ran da kika samu matsala, ko da ciwon kai ne, wannan will enable you to ki sani cewa ya yanayin jikinki yake da zaki taimaka wa kanki. Most of the times rashin sanin kawunan mu wannan yake sa har kiga aure na mutuwa. Idan kamar an yi an daɗe, muna gani kamar in za ki ga mata da miji sun kai shekara 40, shekara 40 da wani abu, daga ta fara menopause, ta fara kaiwa lokacin da jini zai ɗauke, tana shiga wani irin mood swing. Idan ta fara shiga wannan yanayin, faɗanta yana ƙaruwa, rashin hankalinta na ƙaruwa, sai ka ga namiji bai sani ba saboda ba a lecture akan wannan. Nan da nan sai ki ga an yi saki. Sai ai ta mamaki, shekara 40 da aure, shekara 40 kaza kaza, aure ya mutu. To haka ne. Wata kuma a lokacin da take hailan, lokacin da jini yake sauka a jikinta, a lokacin ne matsala yake faruwa da ita. Sai a ga kawai ta fita yanayinta. Idan har maza, iyaye da muke zaune a matsayin mu ma mata masu yi, ba mu san wannan ba, to yana kai mu yana barowa. Muna samun matsaloli daban-daban wanda ya zama wajibi, ya zama wajibi dole iyaye mata mu san wannan. In dai har ba mu sani ba, to tabbas akwai matsala. Muna ganewa? So wannan shine darasinmu na yau. Jinin haila jini ne wanda yake fita daga jikin kowace mace mai lafiya daga shekaran haihuwa, wato reproductive age ake kiransa da Turanci. Reproductive age, shekaran haihuwa yake fita. Jini ne wanda yake fita na halitta na Ubangiji, ba wai don kin yi ciwo ba, kina da ciwo ba, no, ba wai don saboda ciwo ba ne, a'a, halittan haka yake, amma dai baya fita sai a shekaran haihuwa, shi ake kira da Turanci reproductive age, wanda yake fita duk wata. Shi a tsarin jinin duk wata yake fita, saboda mun san Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya akan lokaci. Duk abin da muke ciki akan lokaci muke. Muna ganewa? Shi yasa kike ganewa lokacin da zaki sallah, lokacin da zaki bacci, lokacin da zaki ci abinci, lokacin da baki da lafiya, lokacin, everything is about time. Kuma wannan lokacin shine idan ya zo lokacin kuma za a yi tashin kiyama akan lokacin da Allah ya tsara. The whole of our life haka, shekarunki a rayuwa, yanda kika zo a lokacin, akwai lokacin da zai zo ki haila, akwai lokacin da ba za ki haka. Everything is about time. Duk abin da muka sani is about time. Muna ganewa? Now, wannan lokaci da ya zo yake fita daga kowace mace da muka faɗa, wannan shi ake kira normal cycle. Idan yana fita a kowane wata, in dai yana fita a kowane wata, shi ake kira da normal cycle. Wannan jini yana fita ne a sanadiyar idan Allah bai kaddara ciki ba ya samu.
Mun sani cewa idan mace tana da ciki, Allah Subhanahu Wata'ala ya bata ciki, zan gaya muku yanda jinin yake yi kafin a zo, in bai samu ba, yanda mahaifa take yi kafin ki ga jinin. Muna ganewa? To, wannan lokacin kun san idan mace tana haila, hanyar hailanta shine hanyar abincin da yaro yake ci. Wannan hailar nata ba, ku duba inda Allah ya halicci dan adam. Wannan hailar nata yana ɗaukewa ne. Idan ya ɗauke, shine hanyar da Allah Subhanahu Wataala yake ciyar da jariri abinci. Shi yasa in ana forming jariri, daga zaran mace tana da ciki, in an ce tana da ciki, sai kiga haila ya ɗauke. Shine sign na farko a normal cycle din mace, shine sign na farko da ake ganewa cewa mace tana da ciki. Wannan jini, kamar yadda faɗa, yana fita ne a sandiyan idan Allah bai kaddara ciki ba ya samu. To, akwai abin da muke ce mishi watan menstrual cycle. Menstrual cycle da ake ce ya menstrual cycle ɗinki yake, sa ganin wannan ya bambanta da wannan. Wata na ya farkon wata, wata na ya tsakiya, wata na ya ƙarshe, wata bayan wata 2, wata kaza ko ta wanda shi ne wani canje-canje a cikin ya mace, wanda wannan canje-canje ƙwayoyin halitta suke ba da gagaruman gudumawa wanda yake shafar cikin mahaifa. Mun gane wannan? Yake shafan cikin mahaifa da kuma ƙwayoyin halitta. Saboda akwai wasu ƙwayoyin halitta nan da muke magana, ƙwayoyin halitta nan wanda za su fara renon ƙoyayen mace a cikin cikin kenan, ƙoyayen mace. Shi wannan ƙoyayen macen wanda koyaushe kina gani, koyaushe suna monitoring, suna monitoring, suna yaye, suna yayewa a cikin cikin mace. Duk wata ana samun namba na wannan ƙoyayen da ake reno su fara girma a cikin ya mace. Suna fara girma, suna fara girma, suna fara girma. Wayannan idan suka fara girma, suna samun wasu 'yan lambobi lamba a cikin har kwana 14 za su yi ta girma. Suna nan da yawa ƙoyayen, muna ganewa? Suna nan da yawa, sai su fara girma, su fara girma, su fara girma, har su zo su girma, za a samu har zuwa kwana 14. Ana kyautata zaton wannan kwan a cikin nan da suka fara girma, za a samu guda ɗaya wanda ya fi kowanne girma a cikin cikin ya mace. To, idan aka samu wannan guda ɗayan ya yi girma, wanda ya girman nan ana ce masa dominant follicle. Muna ganewa? Sunan shi kenan, dominant follicle. Abin da ake kira da dominant follicle shine wanda ya rinjayi sauran. Muna ganewa? Suna girma, akwai wanda zai fi saurin girma a cikinsu, sai ya zama dominant follicle, ya fi sauran girma kenan. Sai a yi releasing ɗinsa. Shi wannan da ya fi su girma, ba ya sauri ya fi su ba, to shi ne za a releasing ɗinsa, shi ne zai fita. Shi ake kira ovulation. Wannan ovulation ɗin da kika gani, duk ya mace in dai kina da aure, a matsayin ki na mace, wannan ovulation ɗin da mace take yi shine kike ganin sha'awa yana karuwa. A lokacin duk magani da za a baki, idan mace ba ta haihuwa, a wannan lokacin ne ake bata magani. Likita zai tambaye ki yaushe ne ovulation ɗinki. Idan kika zo kika samu matsala, baki haihuwa, baki haihuwa, sai kiga likitoci sun ce ba ta ovulation. Idan baki ovulation, wannan dominant follicle ɗin da zai ya fashe ya kai wannan lokacin, to shi kenan sai a ce miki kina da matsala a mahaifa. Wannan matsala shine bata ovulation. Ovulation ɗinki na zuwa, kowace ya mace in ovulation ɗin ya zo, sai kiga sha'awar ki na ƙaruwa, sha'awar ki na ƙaruwa, sha'awa na ƙaruwa. Wata mace daga wannan lokacin ovulation ɗin ma ba ta buƙatar namiji, in ya wuce ya wuce kenan, sai wata watan kuma. Muna gane wannan? Sannan shi ake kira ovulation ko, wanda effect ɗinsa estrogen ne ke taimakawa wajen haka. Muna da wani gagarumin gudumawan ƙwayan halitta a jikinmu mata, ana kiran shi estrogens. Wannan estrogens shine yake riƙe kowace mace. Idan kika ga kina da matsala wajen halitta na ya mace, to estrogens ne suka samu matsala. Wani irin matsala suka samu? Wannan estrogens din shine idan mace ta fara balaga, ya kai ya watsu, mace ta fara balaga, muna ganewa, sai kiga jikinta ya fara ɗaukan wani wari, sai a ce ta fara warin balaga. To sun fara girma kenan, wannan estrogen sun fara girma. Suna fara girma, kina gani kamar kin fara warin balagan nan, za a fara kula da ita, saboda za a dinga kulawa da hammatanta, a kula da waye, a kula da waye, za a dinga kula da ita sosai. Muna ganewa? Sai jikinta fata zai riƙa wani iri. A lokacin ne zaki ga nono ya fara fita jikinta, a lokacin ne bayanta zai fara tasowa, a lokacin ne fatanta zai fara zama na mace. Ko da mummuna ne yarki, zaki ga ta fara canzawa. A lokacin idanta zai ƙara fari, a lokacin gashinta zai riƙa ƙaruwa. Duk abin da kika sani zai nuna features in ya mace a lokacin kenan zai fara yi. Muna ganewa? Shi wannan estrogens din yana da wasu, akwai abinci da yawa da yake ƙara shi. Akwai abincin da muke ci da yake ƙara wannan estrogens din, yake balance ɗinsu, ya taimake su. Mun gane wannan? Yasa idan kuka lura, karatun da nake so muku kenan. Shi yasa in kika san abincin, ke kika san abincin, ba ma za ki bata lokacin ki da wata maganin mata, wata tsohuwa ta zo tana bata miki lokaci, tana miki karya ba, ana miki wani sadidan, ai ta miki wani sadidan.
Muna ganewa? Sadidan sadidan, saboda ko ana ba estrogen sun ake ba su abin da zai taimake su. Muna ganewa? Muna da su iri-iri. Kabewa yana cikin abin da yake taimaka musu. Kabewa, mun san kabewa ko? Yana cikin, idan muka lura iyayenmu da ba su da irin wayannan matsalolin da muke da shi. Mu cikin abin da ya bata mu shine junk food. Muna ganewa? Junk food, shirmen abinci, komi muke ci. Iyayenmu na da idan muka lura suna maɗi. Kun san maɗi? Kun san maɗi ba? Yawwa, na sa akwai manya nan za su gane maɗi. Suna maɗi. Maɗi yana da cikin abin da yake boosting estrogens. Muna ganewa? Romo yana cikin abin da yake boosting estrogens. Shi yasa kika sai a ce a yi kaza, a yi mata kaza, a je a yi mata tantabaru. Abin da ake bi, romon ake bi. A itatuwa muna da abin da yake taimaka estrogens, kamar riɗi fari da baki. Riɗin nan da muka sani yana cikin abin da yake boosting estrogens. Kina zaune, in zaki samu riɗi ki riƙa ci, kina abubuwa da riɗi. Nan garin ne na ga bakwa miyan egusi, irin da ake miyan egusi ayi da riɗi. Kuna yi a nan? To shine problem din. Kun gani, abinci da yawa in kika duba ko Hausawa mu da yawa bamu iya abinci ba. Abincin mu yana cikin abin da yake causing mana problems iri-iri. Mun gane wannan? Kuɓe wannan da kika gani, kuɓewa, kuɓewa, yanda Yarbawa suke kuɓewa, yanda Yarbawa suke kuɓewa da ewodun nan, yana cikin abin da yake gyara jikin mace. A kaɗa shi wannan greenish ɗin, a kaɗa shi, shi kenan kaɗa shi. Kin ga sai su sa stew ɗin shi daban. Wannan shine asalin kaɗa miyan yauƙi. Mun gane wannan? Yana cikin abin da yake taimaka masa. Kuɓewa da muka sani, kuka yana cikin abin da yake taimaka masa. Shi yasa idan yayi ƙasa estrogen sosai, ana iya ɗaukan kuɓewa, ki jika kuɓewa ko ki sa shi a ruwan zafi kamar guda 5, ya kwana, washe gari wannan yauƙin ki ɗauka kawai ki sha. Muna ganewa? Ki ɗauka ki sha, duk bushewanki ki ɗauka ki sha, zai taimake ki. Logic ɗin kawai na estrogens ɗin ne, wa'annan estrogens da suke riƙe ƴa mace su ne kawai. Muna gane wannan? Akwai abubuwa yanzu kamar misali baccin ki zaki monitoring ɗin shi. Ciwon kan ƴa mace idan yayi yawa, wannan estrogens ɗin ma idan suka yi ƙasa yana cikin abin da yake kawo shi. Nonon ƴa mace, idan kika ga yarinyan ki tana girma bata kai ko ina ba, nono ya fara mammatsi, ya mutse, ya mutse, ya mutse hakan nan, sai kiga wata nono ya faɗi bai kai lokacin faɗuwa ba, shi ma yana cikin abin da yake contributing. Ki ga mace ta iya tana bushewa barkate, cututtuka da dama yana kawo shi. Mun gane wannan? So irin abubuwan da ya kamata a matsayin ki na ƴa mace, matuƙar ba mu san wannan ba, kullum a yaudara za a riƙa ɗaukar mu muna biye biyen bokaye da ƴan tsubu akan abin da ba shi ne ba. Mun gane wannan? So ƴaƴanmu, a matsayin ki na uwa, ba fa na yi darasin nan ba ne kawai ki zauna kina kallo na. Ya kamata ke ma ki zama ambassador. Ƴarki za ta yi haila, kina monitoring, kina monitoring, kina janta, idan kina kai. Abin da zai taimake kenan. Dan duk duniya ba wata likita da ƴaƴa suka yarda su irin likitocin uwa. Ke ce likitan ƴaƴanki. Ko ƙarya ne ke gaya ma ƴarki za ta yarda, sai daga bayan ta girma ne ta gane mama maƙaryaciya ne. Mun gane wannan? So abubuwa da dama, kun ga su sassaken ɓauren nan, sassaken ɓauren nan yana cikin abin da yake taimaka masa. Madara yana cikin abin da yake taimaka. Shi yasa minti ɗaya ki ce ki sha da madara, a ki sha da nono, dukkan suna taimaka ma estrogens ne. Kuma daga fruits ɗin da muka sani yana taimaka ma estrogens, vegetable yana taimaka ma estrogens, balanced diet ɗin da muka sani yana taimaka ma estrogens. Mun gane wannan? Now, mai dominant follicle ko? Sa'annan wannan in kika zo aka samu wannan, muka ce estrogens ɗin ko, haka kuma cikin mahaifa ana kiranta endometrium. To shi wannan endometrium ɗin, mun gane endometrium ɗin cikin mahaifan mace ana kiransa endometrium. Wannan endometrium ɗin hormones ɗin ne da yake shi wani irin hormones ne wannan endometrium. Wannan hormone ɗin yana kamar shimfiɗa ne. Muna ganewa? A hankali a hankali ke karawa har ya kauri. Shi a cikin mahaifa wannan shimfiɗa ne da Allah yake, endometrium ɗin kenan a mahaifan mace. Sai Allah ya shimfiɗi, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Allah ne yake wannan shimfiɗin. Muna gane? Har ya yi kauri. To a lokacin da aka samu wannan ovulation ɗin, idan Allah ya kaddara ciki, bayan an samu ciki, an samu fertilization kenan. Kina ovulation, miji ya sadu da ke, Allah ya riga ya wannan shimfiɗan. Shimfiɗan dama an yi ne don ku ga halitta na Allah. Wannan ovulation ɗin da zaki yi, ba ovulation ɗin ba, Allah ya wannan shimfiɗan mahaifan saboda yana ready ne wa ɗa. Idan aka yi mu'amalan aure da ke, idan ciki ya samu, sai kwanta akan wannan endometrium ɗin, wannan shimfiɗan da Allah subhanahu wataala yi. Muna ganewa? Shine fertilization ɗin.
To sannan a shi kuwa ciki sai ya zo ya kwanta akan wannan endometrium ɗin da muka yi bayani. Wannan dama shimfiɗi Allah Subhanahu Wataala shi ya yi shi domin ya ɗauki kauri, ba don komi Allah ya yi wannan shimfiɗin ba saboda wannan cikin. Sannan akwai wani ƙwayoyin halitta kuma, idan har ya zo ya yi lokacin da aka yi wannan ɗin, sai cikin ikon Allah kuma ba a zo an samu cikin ba. To idan ciki bai samu ba, muna ganewa, tunda ba kowa bane, kin balaga baki da aure, ai ciki ba zai samu ba. Wani lokacin mijinki baya nan, ba duk lokaci bane ake samun ciki ko? To yanzu ne zaki ji me yasa haila zai zo. Muna ganewa? To idan ciki bai samu ba, akwai wani ƙwarin halitta wanda ake ce masa progesterones. Progesterones, wannan kuma ƙwayan halittar sunan shi progesterones. Muna ganewa? Na wannan progesterones din sai shi kuma ya fara hawa. Muna ganewa? Progesterone zai fara hawa, ya fara hawa, ya fara hawa. Idan ya kai wani mataki babu ciki, watan implantation kenan ake kiran shi. Idan babu implantation, sai kuma ya fara ƙasa. Muna ganewa? Ya fara ƙasa, ya fara, ba ya hau ba shi wannan progesterone din, ai ya hau, ya hau, ya hau, ya hau, babu ciki. To idan ya nema, ya nema position din ciki babu, sai kuma ya fara ƙasa. Muna ganewa? Ya fara ƙasa, ya fara ƙasa, ya fara ƙasa. Idan ya fara ƙasa, saboda tana ta sauraron ciki, tana ta sauraron ciki, ba samu ba, sai ya ƙasa. Idan ya yi ƙasa, babu kuma abin da zai supporting ɗin wannan shimfiɗa ɗin kenan. Dama ɗa ne ya kamata ya zauna kan shimfiɗan ko? To babu, progesterone ya haura, babu, sai ya ƙasa. Idan ya ƙasa, sai kuma Ubangiji ya sai babu abin da zai supporting ɗin shi kamar yadda na faɗa da Ubangiji ya yi dama saboda kwanciyar wannan jaririn. Idan ya yi ƙasa, ana ce masa progesterone withdrawal. Ya haura, progesterone ya yi sama, yanzu ya yi ƙasa, ya withdrawing. Sai mahaifa ta yi kuka. A wannan lokacin sai mahaifa ta yi kuka. To kukan mahaifa shine haila. Mun gane wannan karatun? Mun gane wannan karatun? Yawwa. To mahaifa sai ta yi kuka. Kukan da mahaifa za ta yi shi wannan shine da bata samu ciki ba, to shine a matsayin sa na al'ada. Wannan shimfiɗa sai ya karkaɗe, ya bi jini, sai ya karkaɗe, ya ta fita, ya ta fita, ya ta fita. Wani lokacin sai ki dinga ganin shi guda guda yana fita, ya ta fita, ya ta fita. Muna ganewa? Tas zai fita. Lokacin da ya kamata ya ɗau ciki ya riga ya wuce, to sai ya karkaɗe kuma. Muna ganewa? Ita haila, wacce ta fara da wacce bata fara ba, mun san akwai bambanci. Muna ganewa? To yanzu ne zan fara karatun yaran. Haila wacce ta fara da wacce bata fara ba, a Ahalari kin karanta, kin sani akwai bambanci. Haka ne ko? To now bambancin zaki gane yanzu yadda hankalinki ba zai tashi ba da kuma lokacin da hankalinki ya kamata ya tashi. Muna ganewa? Ita wacce ta saba akwai bambanci, wacce ta fara da wacce ta fara. Ba lalle ne ɗaukan cikin su ya zama daidai ba, daidai bane kuma hailan su ya zama daidai. Ba matsala bane, it is normal. In dai har ta fara haila, mace ta fara haila ya zo yana ɗauke, wata zaki ganta da ta yi haila ba ta ƙara ba ma sai wata shekara, wata wata 3, wata wata 4, wata ya rikice haka. Mun gane wannan? To za ta ma iya kaiwa har shekara 2 tana hakan. Shekara 2 yana mata wasa tana hakan. Muna ganewa? Wacce ta fara, ana sa ran kowane wata za ta riƙa yin haila. Wacce kuma shekarunta ya yi nisa, ita kuma sai kama ya kama baya, kama baya, kama baya, kama baya, wanda kamar ta kusan kaiwa menopause kenan, haila ya kusa, shi kuma baya baya yake yi, ai ya rikice ta baya, ta baya, ta samu matsaloli daban-daban. Mun gane wannan? Sannan idan aka samu wannan yanayi, ya fara duba yanayin baya baya, yana ba da sign ne zai tafi. Mun gane wannan? Tom, mace na fara haila aƙalla ba ƙasar ba, aƙalla ba ƙasar ba shekara 8. Ina wanda ba sa koya ma 'ya'yansu azumi? Babanta ya ce a batta ƙanƙanuwa ne, bata kai ba, ai bata kai ba. Aƙalla ba ƙasar ba, yarki a shekara 5 ki fara koya mata azumi. Rabi rabin azumin na a shekara 5 ki koya mata. 6 zuwa 7 aƙalla ba ƙasar ba za ta iya yin azumi ɗaya ko biyu. Muna ganewa? Saboda haka idan baki ɗamara ba, gwara ki ɗamara tun yanzu. Idan baki ɗamara ba, gwara ki ɗamara tun yanzu. Muna ganewa? Mace na fara haila a shekara 8. Daga shekaran ko idan ya yi ƙasa da shekara 8, akwai wanda suke samun matsala ƙasa da shekara 8. Akwai abin da ake kira masa premature menarche. Premature menarche, wannan premature menarche din shine zaki ganta a shekara 6, 7 an samu matsala, hailan kuma ya zo saboda wani halitta na daban da Allah ya mata, amma ba su da yawa su.
Muna ganewa? Kamar mu a nan, yara ba su fiye fara al'ada a wannan shekarun ba. Muna ganewa? A nan yawanci ai ba kya ganin yara, sai ɗaɗɗaya, ana iya samun ɗaɗɗaya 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 ko a nan ko al'ada a wannan shekarun ba, saboda akwai abin da ake kira masa leptin theory. Shi wannan leptin theory ba, wannan leptin ɗin da ake kira yana ba da gagaruwan gudumawa wajen balaga. Shi leptin ɗin yana cikin ƙwayoyin halittar mace ne na kitse. Muna ganewa? Shi leptin yana cikin ƙwayoyin halittar mace ne na kitse. To a nan idan muka lura, in kika je ƙauye, ɗungurmin ƙauye, sai ki ga yaro shekara 12, mace shekara 12 ki ganta 'yar ɗugulu. Haka ne ko? Saboda abin da ya kamata kitsen ya girma babu. Mu a nan babu. Yaran GRA 'yan hutu masu AC da yaran ki na cikin gari a Japa ko kin gansu ai ba iri ɗaya ba ne. Ko iri ɗaya ne? Kin gansu akwai bambanci. To yawanci yara masu cin protein, masu cin daɗi a ko da yaushe suke nema, su sun fi fara hailan nan da wuri. Wannan yasa yaran Larabawa da yaran Turawa su suna da wannan matsalan. Za ki gansu yarinya ne kankanwa, sai ki ganta kamar shekara 15, shekara 7, shekara 8, amma shekaran ta girma saboda wannan leptin ɗin. Muna ganewa? Sannan yawancin mu a nan ko mu muna kamar yadda na faɗa, rashin abinci and what have you, shi yasa bamu da ƙiba, bamu da waye, yana da wannan. Shi yasa ba a iya wannan, ba a balaga da wuri a nan. Amma dai normally abin da ya fi shine mace ta san yarta za ta iya balaga fully a nan daga shekara 11, 12 zuwa 13 har zuwa 14. Amma dai mu sani, idan yarinya ta kai shekara 14, 14 ko bata fara al'ada ba, daman wannan a lokacin yarinya bata fara al'ada ba, in yarinya bata fara al'ada ba a 14 years, akwai abin da ake dubawa. Sai a duba akwai gashi a jikinta ko babu, akwai alamun nono ko babu. Wannan idan ba a samu ba a shekara 14, ki kai ta asibiti. Eh, ba alaman gashi a jikinta, babu alaman nono a jikinta, ba alamun balaga a jikinta. Kuma kun san ko 'ya'ya mata ma mafarki ma yana da cikin alamun balagansu. 'Ya'ya mata ma na mafarki, wanda a cikin alamun balaga yawanci mafarki ne ba a faɗa, saboda ba mu saba da 'ya'yanmu ba. Ba abin da kika karantar da ita. Uwa wai ba za ta iya zauna ta karantar da 'yarta haila ba, wai ba za ki iya ba. Amma za ki iya zagin ubanta, ki shi kuma ubanta a gaba ki, za ki iya gulma, za ki iya duk wani abu, ki ci bashi a zo a shaƙe ki a ƙofar gidanku a gaban yarki. Wannan ba abin kunya ba ne. Za ki iya kin je kin ɗebo damuwa kin gudu a ɗaki, an kai ki police station kin kwana, wannan ba abin kunya ba ne. Sai abin da zai taimaki yarki ta tsira daga duniya har kiyama shine abin kunya miki. To ki sani a 14 years, shekara 14, idan babu gashi a jikinta, idan babu nono a jikinta, idan babu wani alamu a jikinta, 14 years, ki rubuta ki aje ki nemi likita. Amma idan akwai nono a jikinta, idan akwai gashi a jikinta, alamun balaga na jikinta, sai ba ta yi haila shekara 14, karki damu. 15 karki damu. 16 karki damu. Sai a 17 idan ba ta yi ba shine zaki nemi likita. Mun gane wannan? Sai ki nemi likita. Wannan zai gaya miki cewa matsala ce wannan ko? To idan aka zo aka samu kwanakin hailan mata ya bambanta. Muna ganewa? Kwanakin hailan mata sun bambanta. Al'adar mace ana ƙirga shi ne daga ran da ta fara al'ada, wato tsakani kwana 21 zuwa kwana 34 Islamically, sorry, a medically kenan. Medically, muna ganewa? Ranar da kika fara haila, ranar da kika fara haila, a ranar ake kirgawa. Wannan yana cikin abin da yake rikita mata. Idan kika fara haila yau, yau ne zaki fara kirgawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine hailanki. Wani lokaci zaki ga kin yi tsarki bayan kwana 3, kwana 4, Allah haila ya dawo. Wani lokaci in kika zo zaki gane haila ne. Now, features ɗin haila, akwai abubuwa da dama da yake iya canza hailan mace. Da dama da yake iya canza hailan mace, abubuwa da dama. Muna ganewa? Cikin abubuwan da yake iya canza hailan mace a rayuwa, muna ganewa, akwai rashin lafiya, akwai tsananin sanyi, akwai tsananin zafi, akwai ɓacin rai. Muna ganewa? Akwai tsoro. Mun gane wannan? Akwai canje-canjen ƙwayoyin halitta na da na yi magana. Akwai misali irin kamar su PCOS. Muna ganewa? Yana iya canza halittar mace. Shi wannan PCOS wani hormones ɗin maza ne yake yawa a jikin mace. Muna ganewa? Yake haurawa, ya haura yawa a jikin 'ya mace. Mun gane? Wayannan duka yana iya kawo. Yawancin kika lura, idan har ma kina so a matsayin ki na 'ya mace, mu'amalan aure idan ya zo tsakaninki da miji, in ranki a ɓace, sai ki samu hankalinki baya wurin. Haka ne? Idan jinya ya dame ki, hankalinki baya wurin, dan bushewa suke yi. Muna gane wannan?
Sannan mafi tsayi, yawancin mata suna fadawa ne wato yawancin mata suna fadawa ne a kwana 28 zuwa 29 zuwa 30, shine normal cycle din su ko? A Musulunce kuma mun san cewa an yi magana game da haila daga wani haila zuwa wani haila kwanaki 15. Haka ne? Haila yana da features guda uku. Yana da features guda uku. Karninsa, haka ne? Karninsa kenan ko? Tunkuɗansa da kalansa. Kala, karni da tunkuɗansa. Idan har haila zaki, kina zaune, in ke normal mata ne wanda mahaifanki yana da dumi, lafiya kalau, zaki ji ba zai zuba kamar ruwan da yake zuba a jikinki na kaikayi ba, ba zai zuba kamar da fitsari yake zuba ba. Haka zaki ci wani abu haka bul. Kuna noticing? To yana daga cikin abin da ake gane haila ne ko ba haila ba ne. In jini ya wuce a jikin ki, wannan ya cikin abin da ake malamai za su tambaye ki, wayannan features sun ku. Jini zai yi bul a jikin ki, ɗaya kenan. Karninsa ba karni ne irin na jini normal da muka saba ba. Haka ne? Kalansa ba kalan jini ba ne da aka saba. Dole ya samu ɗaya daga cikin wayannan. Muna ganewa? Sannan ya kamata ki sani a matsayinki na 'ya mace, lokacin da kike 'ya mace, in an ce mace tana haila, akwai irin abubuwa da yawa da ya kamata mace ta gyara. Akwai abubuwa da dama da ya kamata ki gyara a matsayinki na 'ya mace. Me ya kamata ki gyara? Me ya kamata ki gyara a matsayinki na 'ya mace? Idan mace tana haila, ba a son tana hargowa. Kun gane hargowa? Ki ta ihu anyhow. To yana daga lecture da zaki wa yarki, because wannan bar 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 da kike barkate yana cikin abin da yake canza ƙwayoyin halittar, sai ya rikita su. Dariya barkate, kaga kaga he he ba, wannan yana cikin abin da yake lalata shi ma. Ki ta dariya ana ta tafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan dariyan ba, yana bata ƙwayoyin halitta wannan dariyan. Mun gane wannan? Idan mace tana haila, ba a son ta zauna. Kin ga inda mace take kaman jikinta, zaki samu jikin ya mace. Muna ganewa? Idan ta aihu ko ta yi bari, to lokacin da mace take haila ita ma daidai suke, babu bambanci. Bambanci kawai wannan ta yi bari ne, wannan kuma ta yi naƙuda. Mun gane wannan? Tun da yanzu na muku bayani, kun ga inda cikin mahaifan yake, yana yin kusan daidai ne. A bambanci kawai wannan ɗa ya hau, wannan bai hau ba. Mun gane wannan? Kuma in bai hau ba, zubewa zai. Wannan zubewan da zai yi, in zaki aiku shi ma zuba zai yi. Mun gane? So kofofin jikinki duka a buɗe a wannan lokacin. Idan muka lura, Ramadan yana ba mu matsala. Dalili shine ba a cin abinci yadda ya kamata a Ramadan. Wacce take hailan ma zaki samu wata za ta irin wuni bata ci abinci ba. Shi yasa hailan baya yin daidai. Yana da cikin abin da yake taimakawa hailan mace cin abinci. Ba a san tana barin cikinta da yunwa. Wannan rashin cin abincin yana cikin abin da yake sa haila yake rikicewa. Ko da kina haila a kin ga Ramadan, kin ga ai zaki ci abincinki, amma wata wallahi ba za ta iya cin abincin ba. Kuma ko za a ci abincin ba sosai ba, a ɓoye a ɓoye, a fargaba a fargaba, kar a gan kina cin abinci. Mun gane irin wannan? To sai yadda za a gyara ki. Cikin abubuwan da yake bamu matsaloli a nan, idan mace tana haila, so tarin yawa idan mace tana haila, sai mu riga gani cewa eh, haila nan da take yi kazanta ne. Wata bata ɗauke shi ma kazanta ba. Muna ganewa? Bata ɗauke shi kazanta ba. Da a zamanin jahiliya, mace idan tana haila ɗaukanta ake a fita da ita waje, tana barin premises din. Premises kuwa take bari. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sauko da aya lokacin da Musulunci ya zo. Allah yana cewa wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da haila, ka ce musu haila kazanta ne, ku nisanci mata a lokacin da suke haila. Haka ne ko? Kazanta ne. Ke yanzu a matsayinki na musulma an gaya miki kazanta ne. Haka ne? An gaya miki kazanta ne. Me ya kamata ki? Sai ki gane yaya hailanki yake karewa. Wata matan tana fara haila ne da wannan brown brown din yana zuwa. Wata mata tana fara haila ne da jini direct. Muna ganewa? Da jini direct. Cikin jinin da take farawa direct, in wannan brown brown da yake zuwa, za ki ga brown din abun. Wannan features uku dole ki duba shi. Yana tunkuɗa idan zai fita, kina jin shi yana wa ƙarni, because wani yana farawa za ki fara jin wannan. Idan har yana da features din haila, to haila ce, haila ce. In yana da features din haila, haila ce. Wata za ki samu tana haila kwana 10 ne amma bata gane ba. Muna ganewa? Brown din da zai fito kwana 2 kafin haila ya fara, kwana 5 normal, sai brown din ya sake fitowa a baya kuma kafin ya kare.
Majority mata ya kamata mu sani cewa idan kina haila, hadisai ne guda biyu na Ummu Atiya da hadisin Nana Aisha, Allah ya kara musu yadda. Haka ne? Now, wayannan hadisai guda biyu, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, mata na zuwa wurinta da auduga, sai sun sa auduga su je su nuna mata sign ta ga ya kare fes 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 tukuna kafin ai me, kafin su yi wanka. Mun gane wannan? Ita kuma Ummu Atiya ta ce suna ɗaukan wannan brown brown ɗin a matsayinsa na tsarki. To problem ɗin shine, ita Ummu Atiya abin da take nufi shine, lokacin da in aka zo yanzu aka ɗauki hadisin Nana Aisha, hailanki ya ƙare, kin sa auduga, kin je an nuna mata haila ya ƙare, bayan kin zo kin yi wanka, sai brown ɗin nan sai ya biyo baya bayan kwana 2, na Ummu Atiya kenan, shine tsarkin. Kun ga hadisin ba su haɗu ba. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin? So wannan dubawan, it is very important. Ba wai ciki ciki ake turawa ba, a'a, dan gaba kawai zaki sa. Idan kika dan sa dan gaba, in jini na wannan wurin, da ikon Allah zaki ga an fitar da shi lafiya. Mun gane? Na faɗa, na sake na faɗa, na ce idan kina haila akwai abincin da ba za ki ci ba bayan kina haila. Wayannan miyan ɗanyen kuɓewan da nake faɗa, miyan ɗanyen kuɓewa, miyan ɗanyen lalon nan, miyan ɗanyen karkashi, ba a cin shi in mace tana haila. Muna ganewa? Amma za ki ci busasshe duka, su ogbono busasshe, duk wayannan duk za ki ci. Kayan itatuwa, za ki iya cin ayaba because yana da iron shi, amma duk sauran 'ya'yan itatuwan nan za ki iya bari, ba za ki ci ba. Su cucumber nan, su salad, in ana haila ba a cin su. Mun gane wannan? In ana haila su ba a cin su. Ana son mace idan ana haila, tana haila, ko AC kike ciki ko fanka, kar ki buɗe jiki tsirara ki zauna, because jikinki a buɗe zai sanyi zai kama mahaifanki. Muna gane wannan? Sanyi zai kama mahaifanki. A lokacin da kika zo kina hailan nan, kina haila, ki yaga ki riƙa yawan shan ruwan zafi, ko ki sha su na'ana, ko su lemon grass nan, ko su citta, ko su kanumfari, ko tsamiya. Wannan tsamiya da muka gani, ki jika tsamiya, ko za ki iya sa tsamiya ruwan ɗumi a ciki ki sha. Yana cikin abin da ke wanke mara, yana cire dotti a jikin ya mace. Domin wata za ki ga tana da wannan cramp din, tana da mahaifanta yana takure. Saboda haka ya kamata a wannan lokacin ki riƙa bibiya, kina sanin meye ne wannan din, kina gyarawa. Mun gane wannan? Mun gane wannan sosai? Now, idan aka zo a yi wannan yanayin da kika zo, za ki riƙa cin abinci, kar ki dinga barin cikinki da yunwa. Ki ci abinci akan ka'ida. Mun gane wannan? Ki ci abinci akan ka'ida. Kuma wata za ki ga lokacin da hailan yana, za ki ga jikinta na mutuwa. Ki samu wuri ki bacci. Za ki ga saboda yadda mahaifan yake, ba kun ga saboda wannan endometrium din da wannan jere-jeren ya fashe ya zuba, sai ki ga jikinta ya mutu. Wata ya ga ganin ta lokacin ma tana haila kamar mace mai ciki, tana tofar da yawu, tana amai, tana waye. Muna ganewa? Lokacin mu gani, saboda tsabaragen yadda dattin haila yake da karnin haila yake. Mai takaba an hana ta sa turare, ko ba hana ta ba? An hana ta? Kun san hana mai takaba sa turare? Amma idan kina takaba, wurin da kika yi haila, ana amfani da miski da kika sani a goge guraben jini, sai wannan halal ne. Mun gane? Za ki ɗauki wannan mai sunan shi, za ki ɗauki miski, sai ki goggoge inda pint ya zauna, da saboda duhun da warin wurin da zai cuta zai iya komawa, kuma wurin zai iya zame miki masifa. Wani lokacin idan dattin ya riga ya kama wurin, to za ki samu wata mata kina zuwa kusa da ita, ko kitso take miki, kina jin wari na tashi a gabanta. So wannan yasa idan za ki yi, akwai abubuwa masu ɗauke da vitamin C ya cikin abin da yake gyara wuraren. Hammata a rufe yake, kun ga inda hannun mutum yake a rufe, haka ne? Al'aurar mace a rufe yake, gashi da wani irin yanayi, akwai gashi a wurin, ga duhu, gashi a matsi, haka ne? To wannan dole ki sa ido. Idan baki sa ido ba, sai yarinya ta lalace. Za a yi aski, idan aka yi aski, nemo tumatiri ba tsada, cucumber ko ɗaya za ki iya samu, lemun tsami za ki samu, su kaltufan nan za ki samu, su dankali za ki samu, dankalin turawa, dankalin wannan duka za ki samu. Idan kika zo sai ki dan yanke shi kaɗan, kika samu kika dan yanka, kika yanka shi kaɗan, ko tumatir ɗin ko wannan, ta gama haila, wannan wurin an bi shi da gurabe na jini, ta yi aski, sai amfani da duk wannan da faɗa, ko tumatir ko cucumber ko lemun tsami. Za ki ga saboda wannan vitamin C da yake jikin shi, za ki ji ko yana ɗan zafi zafi hakan nan. Kar ki damu da zafin. A goge shi, a goge wurin da kyau, a ɗan goggoge, a goggoge. Mun gane? Sai a bata kamar minti 20 a bayan gida. Idan aka bata kamar minti 20, sai ta zo, sai yarinya ta yi wanka, kina kallon me take ciki. Kuma kafin nan ya kamata iyaye, shi yasa ake son uwa mai ilimi, wallahi yana da muhimmanci. Da iyaye duka mu muke koya ma 'ya'yan mu, ga mu nan da dogon baki. Malamai in suka tsaya makaranta, musamman maza, za su karanta da yaran mu Haila, sai ki ji ana cewa ɗan iska ne. Da a ce ni yanzu babu yadda za a karanta da 'ya'yana su tsaya a kira su a ce musu 'yan iska, su kira malami ɗan iska, saboda sun san kullum da safe ina karantar da maza. Yara na karkab maza, ni na koya musu wankan tsarki, kuma maza ne, ni da kaina na koya musu wankan tsarki. Waye zai koya musu in ba ke ba? Waye zai koya musu? Waye zai gaya musu yadda matsalar mace yake in ba ke ba? Iyayenmu na da ba ilimin ne da su ba, su ba su da kunya ne suke cewa karki bi namiji in ya taba miki hannu kaza kaza, ba su taimake yara ba. Yanzu mun sake sakaka, ga wanda yake karanta da 'ya'yanmu kuma yanzu, ko ba shine malamin 'ya'yanmu ba? Duk wani lalacewa yana cikin wannan wayar, duk wani lalacewa yana cikin wannan wayar. To duk wani lalacewa da muke faɗa, ke ba za ki wa yarinyar ku caution ki san me kike ciki ba? In an zo, idan babu miski, sai a tafasa ganyen magarya. Ganyen magarya a tafasa shi, ko ki dan jajjaga shi, za ki jajjaga shi ki cire kumfan, wannan kumfan, ko kuma ki ɗauki ganyen magaryan ki ɗan goga shi, a goggoga a wurin, a goggoga, ko a tafasa shi a sa auduga a ciki a dinga goge gefe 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 gefe. Muna gane wannan? A goge gefe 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 gefe, ana ɗan goggoga mata da shi. Mun gane wannan? Sannan idan kina da aure ko baki da aure, na riga na faɗa, na gaya muku yadda ake yi da ganyen tumfafiya. Ba na koya muku ba? Ko ba kun san da ake da ganyen tumfafiya ba? Bayan kowane haila ba? To bayan kowane haila a riƙa yi wa yarinya haka, cututtukan da yake wurin zai riƙa ɗaukewa. Mun gane wannan? Sannan pant, kullum ina faɗa, pant ɗin da 'ya'ya mata za su sa, a nema musu pant. Wani irin pant? Pant na cotton. In kin je siyan pant, ki siya pant ɗin cotton, su sun fi ordinary pant tsada. A siya mata, za ta wanke, a riƙa sa ido a kai. Ba kowane wannan Dettol ɗin ma, Dettol za ki iya wankewa da shi yau, ƙwayan halitta ya hau kansa. Amma toka da kika rena wanda ake yi, ba tokan ba, kullum ina jan kunne, ba tokan kurfo ba, ba tokan kurfo ba, ban ce tokan kurfo ba, ba tokan wannan gawayin da aka riga ƙona shi a jeji ba, ba shi nake nufi ba. Tokan da nake nufi na itace da aka yi itace a gida. Tokan zaki ɗiba ki tankaɗe, ki nemi gwangwami kamar shida, ki zuba shi a bucket ƙarfe 4, ki cika mata ruwa, sai in ya kai awa 4, daga ƙarfe 4 na yamma zuwa 8 na dare, sai a tsiyaye shi. Wanda kika tsiyaye, ki sa su pant ɗinki, su brassiere ki, su tsumman ki a ciki ya kwana. Washe gari ki matse shi, ki sa shi a ruwan Omo, ki wanke, ki shanya shi a rana. Mun gane wannan? Ki shanya shi a rana. Idan ya bushe a rana, sai ki ɗauka, ki je ki nemi wuri ki ajiye su. Muna ganewa? Wannan dole a sa ido akan yarinya. Kuma irin son halin mun nan, dole a koya mana wannan. Yaran mu yawanci saboda ba su sani ba, yarinya idan ta je fitsari bata gane ba, ba a gaya mata ba. Wata uwar ma wallahi bata sani ba. Sai ki ga wannan farfarin abin yana fita, sai ta ɗauka za ta yi amfani da yatsanta ta sa ta kwakulo wannan farfarin. Ba a kwakule shi, shine al'auran mace. Wannan farfarin abin ba, idan ya samu matsala, magani ake a wanke shi ya fita. Wuri ne wanda Allah ya sa shi tsaftatacce. Ba ma ganin lokacin da jini zai bata a wurin, ba san inda ya tafi ba jinin? Ba ku ganin ikon Allah? Kuma ba wanda ya fita waje ne, ba wanka za a yi ba, wanda ya fita waje kuma a gyara shi shikenan. Cewa aka yi ki bi shi da auduga ki ta wanke shi, kamar ki sa mishi brush ki ta wanke shi, cewa aka yi haka saboda wurin mai tsarki ne. Mun gane wannan? Shi yasa bayan maniyi da maziyi da wadiyu da yake fita a wurin, to sauran abin da zai fita na cuta mai tsarki ne. Mun gane wannan? Na tsarki ne, baya karya alwala, baya karya tsarki, baya bata sallah. So a matsayin mu na 'ya mata, dole a koya mata wani irin discharge yake fita a jikinta. Wannan zai sa yarinyar ki, in kina gaya mata kullum, mace idan ta kai wani lokaci, duk lokacin da kika jini a jikinki ya fita, ba ciwo ba ne. Idan kina makaranta kika gani, idan akwai malama mace, ki je ki samu malama mace, ki ce mata wani abu ya fita kamar jini a jikinki, kar ki ji tsoro, ki je ki gaya mata. Gaya ma yarki haka ta saba. So duk lokacin da aka yi faru, ba za ta yi ihu ba. Mun gane wannan? Ba za ta yi ihu ba. Jini da shi ake ƙirga idda. Jini da shi ake ƙirga idda. So mun yi maganar jini, Islamically ana idda ne da jini uku. Da jini nawa? Da jini uku. So jini uku nan da ake magana da shi, jini uku nan da ake magana kai, jini ne wanda ba a son ki koma ki je ki ce wai a'a, ni na yi wata 3. Masu wata 3 daban. Wata 3 kuma da wanne wata ake kirge? Wanda bata fara haila ba, ko da wanda kuma hailanta ya ɗauke. Wata 3 da wani kalanda ake kirge? Na? Eh, da wani irin kalanda ake kirge nake nufi? Na musulunci kwana nawa kenan? Na? Ya ana ƙasa ƙasa, mata ne dukanmu. Nawa? Kwana 29. Ko?
Kwana 29. 90 a cire uku nawa? A 87 dai. 87 ko? To 87. To kin ga yanzu kin san ƙirgen. 87 shine kwanakin wanda ba ta fara haila ba, da kuma kwanakin waye, da kwanakin wacce haila ya ɗauke. Muna ganewa? A yanayi na macen da haila ya fara ɗaukewa, ita kuma yanzu wanda haila ya fara ɗauke mata, idan ya fara ɗaukewa akwai wani yanayi da ake samu. Muna ganewa? Wani yanayi da ake samu. Shi wannan yanayi da ake samu idan yanayi hailan zai ɗauke ta, yana iya bata alamu shekara 2. Perimenopause ɗin nan ko? Perimenopause ɗin nan zai iya bata kaman alamun shekara 2. Shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4 ma yana bata signs zai tafi, amma bai tafi ba. A lokacin za a zo ana samun matsaloli. Matsaloli menene? Na farko za ki zo ki samu tana samun wannan hot flash ɗin. Yanzu ba muna nan normal normal a nan ba, za ki ga an jima za ta fara jin wani irin zafi, zafi daga cikin ƙashinta wani iri. Wani lokacin da daddare zafin ne zai tada ita, night sweat, sai ki ga wurin da ta kwanta karkaf ya jike. Ga kuma wannan mood swing ɗin. Mood swing za ki ga tana da samun ɓacin rai nan da nan, faɗa nan da nan. In ba hankali ba sai a fara bubusa mata hayaƙi, a ce ina mana ganin aljanu ne. Wannan karatun dole mata mu sani, yanayin mu ne. Mun gane wannan? Yanayin mu ne. Ga wani ciwon ƙashi, wata za ki ga jikinta na ciwo ciwo, ya wani irin ciwo marasa daɗi. Alamun haila zai ɗauke. Ya yi ta wasa kuma hailan. Kuma idan har ya zo, in ta shiga wannan yanayin, za ki ga a bushe take. A lokacin estrogens ɗin sun yi ƙasa, ai sun fara baya. To sun fara baya, wanda yake bata ni'iman babu, ga ƙaiƙayin gaba, ga bushewa, ga duka wayannan yana kawo. Mun gane wannan? So ba za ki ƙirga shekarunki a shekarun yarinya da za a aure da ita da shekarunki ya zama iri ɗaya ba, zai yiwu ba. Mun gane wannan? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane wannan? Wannan shi yasa, abin da yasa kuma kika ga musulunci ta ba da dama a yi jini wata 3 nan. Mun kai awan ne? Saura minti nawa? Muna ganewa? Abin da yasa ita wannan yarinyan, me ma na faɗa ne? Na ce me? Last abin da na faɗa. Na? Abin da yasa musulunci ya ce a yi wata 3, akwai wani abin da ake kira stem cell. Akwai abin da ake kira stem cell. Duk idan muka lura, mace idan aka sake ta saki ɗaya ko saki biyu, idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine likitan likitoci, wallahi ya karanta da mu tas. Yanzu ne daga bayan shekaru da shekara da shekaru shine asibiti kuma suke zuwa suke research. Muna ganewa? Wannan stem cell ɗin nawa na Juwairiya daban ne da naki. Na ɗa namiji na? Me nake cewa daban ne da naki? Na? Ban ji ba. Stem cell. Muna maganar stem cell ko? Lokacin da namiji ya sake ki, muna ganewa? Ba ku ga musulunci ya ce an miki saki ɗaya, an miki saki biyu, akwai aure ba? Eh, matuƙar baki gama jini uku ba akwai aure? Magana kawai zai yi da furuci, na mai da ita, aure ya maidu. Saboda akwai sauran stem cell ɗinsa a jiki. Musulunci sai ya ce idan kika je aka je aka yi ciki a wannan lokacin, yaron zai iya zama ɗan zina, saboda stem cell ɗin wannan bai gama fita ba. Muna ganewa? Wannan stem cell ɗin shi yasa Turawa yanzu suke iya amfani su cire DNA, alaman ƙwayoyin halitta na uba, su iya cire wannan DNA ɗin. Wata rana an taɓa samun wani case. Wasu Turawa, kun san su Turawa suna da wani abu, komai za su iya research a kai. Komai in dai ilimi ne za su yi research a kai. In dai an kira shi ilimi, to za su yi research a kai. Babu ruwansu musulmai ne, babu ruwansu ba. Yanzu akwai wanda mutum ba musulmi ba ne, ya rubuta takarda akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk duniya babu mentor irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba musulmi ba ne. Wallahi ba musulmi ba ne. Ya yi rubutu mai kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya ga waye Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutane suke bin sa, amma kina musulma ke baki san waye shi ba. Kuma an tambaye ki ce kina son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Muna ganewa? Wayannan Turawa sai suka ga me yasa matan Musulmai idan mazajensu suka rasu sai a ce sai sun yi wata 4 da kwana 10? Me yasa idan auren mace ya mutu sai a ce mace ba za ta yi wani aure ba sai ta yi jini 3? Wannan ya ja musu hankali, bari su zo su yi research a kai. Aka taso aka zo za a fara research. Muna ganewa? Za a fara research. Cikin research ɗin da za a zo a fara yi, sai aka zo, a me ya faru? Sai aka zo aka samu na farko, sai aka samu wannan matar da ake magana ita na farkon nan, suka gwada stem cell ɗinta, suka goma wai, sai suka gansu cucur cur an sake ta. Bayan nan sai ta yi haila na ɗaya, suka yi sauri suka gwada, sai suka ga ya sauka da 30 da wani abu. Tana jini na biyu yana sake, sai suka ga ya kai wajen 70. Jini na uku yana, sai suka ga ya clearing. Sai suka gane cewa ashe abin da ya sa Musulunci take sa a yi ta kaba a yi wai. Sai suka zauna, lokacin da mata tana da ciki, sai suka dinga dubawa, suna bi, suna bi, suna bi, suna bi, su ga cewa wannan cikin ashe stem cell ɗin miji yana jikinta still. Ko abin ya faɗi neman ko yana ana bi, yana bi, yana bi, yana bi. Muna ganewa? Yana bi, yana bi, yana bi, yana bi. Ana zaune, ana zaune, ana zaune, sai da ta haihu. Tana aihuwa jini na zuba, sai suka nemi abin suka rasa, babu kuma, ya fita. Mun gane wannan? Ta yi ta kaba, aka ƙirga wata ɗaya suka ga yana nan, wata 2 suka ga ya ragu, uku ya ragu, huɗu, da ya kwana 10 sai suka ga ya ƙare. Sai abin ya ba su mamaki, wata ashe wannan shine calculation ɗin. Ku ga irin gata na Musulunci, saboda ana so a tsaftace mahaifan ƴa mace, saboda mahaifanki ya tsaftata, saboda ba a son zargi. Amma yanzu kin dawo a matsayinki na mace, kin zo kin koya yadda ake yi kuma a lalata ƴa mace saboda yawon zina. Wallahi zina masifa ce, wallahi zina bala'i ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ana zina da ido, ana zina da gabbai, amma mafi ƙololuwan zina shine shigan al'aura da al'aura ko? To ya kamata ke yanzu duk wannan baki sani ba, baki karanta da yayanki ba, kullum sai a ganki da hijabi kin zo islamiyya, kina da duk littattafa kin sani, amma tarbiyyar ba a yin shi a gida. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haka ne ko baka ba ne? Abin da ya kamata ki sani kenan. Amma duk practice a matsayin ki na ƴa mace ba kya kamanta komai, yar uwa. Ba abin da kike kamanta, yar uwa. Anya duk wani practice da kika sani na rayuwa, ba abin da kike kamantawa rayuwarki, babu, babu kawai. Sai ki ji ana nuna ki, ga ki da karatu amma yaranki su ne lalatattu a unguwa. Ga ki da karatu, duk wani kamu na tsareci su ne yayanki suke zuwa. To idan ke baki karanta da su kin zama musu role model ba, waye zai zama musu role model? Waye za ta zame musu? Akwai wannan? Wallahi babu wanda za ta zame musu role model, domin yara ko kallon ki suke, idan suna kanki, suna kallon ki, duk abin da suka yi kawai daidai ne, kamar yadda faɗa. Mun gane? Now, cin zarafin mata da ke ga ana yi, ana yi, abubuwa da dama ya kawo shi. Akwai zina da illolinta, akwai fyaɗe da illolinta, akwai luwaɗi da mace da illolinta, maɗigo da illolinta, shaye-shaye da illolinta, ta'addanci da illolinta, safaran mata da illolinsa. Duk wannan ya kawo ta. Now, idan muka duba muka ce yanzu za mu duba me yake kawo zinan, me yake kawo zinan wanda za ki ƙara a cikin wannan. Yarki ta fara, yanzu ba a tsaya ma a ce wai sai yarinya ta fara haila, ta balaga, tana da nono, dan tsabar ragen yadda masifa da bala'i ya kai a society yanzu. Ƴaƴa ƙanana jarirai ma an lalata. Alhamdulillah, kwana 2 dai mun ji wannan abin yayi sauƙi. Amma ki ga yarinya wata 4, yarinya wata 3, yarinya wata 6, yarinya shekara 2, wannan ba dabbanci ba? Wata uwar za ta tashi wai kin tafi aikin gwamnati ko kin tafi sana'a, ƴaƴanki mata suna gida. Yanzu jiya an nuna min wani bidiyo da hankali na ya tashi. A Kaduna, Kaduna ne oso, wasu yara mata guda uku, guda huɗu manya hakan nan, da ƙannansu guda biyu, babansu ya rasu, mamansu ta rasu, wallahi su kaɗai suke rayuwa, su kaɗai suke rayuwa. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Wallahi iyaye mata, gaskiya al'amari muna da sake, dole mu gyara. Wallahi dole mu gyara. Mu sani cewa irin illolin da wa'annan abubuwan suka mana yana da yawa. Dole fa mu gyara fa. To, rashin tsoron Allah yana da cikin abin da yake kawo zina. Idan kika san ubangijinki, waye Allah, kika ga ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya miki, wallahi zaki bar zina. Ba za ki so mahaifanki ya gurɓata ba, ba za ki so ki haɗa dattin maniyyi a cikin mahaifanki ba. Muna ganewa? Menene zina? Shine saduwa da mace inda ba a ba da sadaki ba, Babu shaidu, ba siga, ko babu, ba wali, ba wakili. Ki ɗauki kanki ki sadakar da kanki ma ɗa namiji. Shine zina. Haka ne, saduwa ne daidai na aure amma kuma na haram. Kuma wata za ki samu saboda tsabaragen baki gaya mata ba. Kullum ina faɗa, ‘ya'ya mata akwai yanda ya kamata ana gane su, sha'awar mata ya bambanta. Kin ga idan yarki wata yar karama kina kallanta, ƙwayan idanta zai gaya miki wata irin ya mace ne, wata wuyanta ne zai gaya miki irinta, wata yatsunta na hannu zai gaya miki waye mace, wata na kafa zai gaya miki. Sha'awa kawai zai gaya miki. Wata ya mace za a iya barinta a gida, wata wallahi ba za a iya barinta ba. Kuma ba laifinta ba ne, halittanta ne. Ke kuma kin dage kin ce sai ta yi jami'a, babanta ya dage ya ce sai ta yi jami'a, saboda sa ido da kyashin a gidan mutane ana kallon sa ana so eh sai ta yi digiri. Kafin ta yi digiri maza sun fi 100 sun sa da ita, wallahi ba za ta iya girga maza da suka sa da ita ba. Na taɓa encountering wata da ta kira ni, ta ce min yi wa 'ya'ya magana, yi wa iyaye magana. Ta ce ta tuna tana class 6 a primary school, shekarar ta 12 ta shiga 13. Ta ce, "Malama, ina da tsananin sha'awa." Wannan abin sai da ya bani tsoro. Wallahi na ji tsoro a rayuwata, na ji tsoro. Tana da haddan Kur'ani, wallahi abin tsoro na gaya muku. A lokacin da nake muku magana nan tana jami'a. Ta ce yan uwanta, babanta ya rasu, yan uwanta sun yarda karkab za su biya mata makaranta, amma ba aure ba lokacin. Ba yadda ba ta yi ba, aka ce ta yi kankanuwa a aurar da ita. So kun ga musulunci ya yi gaskiya, akwai macen da ake aurar da ita a kankanuwa don kar ta lalace. So karatun da ya kamata ki sani kenan. Ta zo da ta dinga girga mun, ta ce mun, "Malama," a makarantar ma ta ce ita in namiji yana neman ta ma, in bai sadu da ita ba ma bai yi ba. Wallahi da bakinta take faɗan wannan masifa. Ta ce abu ya dame ta, yanzu ta rasa yadda za ta yi, kowa saduwa da ita yake yi. Cuta ya kama ta, ta yi waye, ta yi waye. Ta ce tana son ta bari, ta rasa yadda za ta yi. Ya zama mata ciwo, ya zama mata ciwo. To a cikin 'ya'yanmu akwai wannan. Muna ganewa? Kar ki ɗauka duk ya ne da ke ganta da hijabi da niqabi ki ɗauka ni tsantsiya. Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Ya rage naki ke, halittar da Allah ya miki daban da na yarki. Dole a sa ido. Yariyan kin fara ganin take take tana son aure, in mutumin kirki ne aure da ita. Ku nema kuɗi ku tura ta makaranta, a yi rubutu, a yi yarjejeniya, ajiye ta je makaranta ta yi karatu. Amma mun bar yara sun rana. An ce eh, cin zarafin 'ya'ya mata ne aurar da su da wuri, amma ba cin zarafin 'ya'ya mare a ba su 'yancin su yi zina. Ba cin zarafin 'ya'ya mata ba ne a ɗauki me, a ɗauki condom ana rabawa a secondary school, a raba a tertiary institutions. Za a je camp ɗin NYSC a kawo condom openly ana rabawa, a ce ku je ku yi zina. Wannan duk ba laifi ba ne, saboda a ci zarafin 'ya'ya, don cin zarafi ne wannan. Ke kuma kin ce 'ya'yanki dole sai sun yi. Muna ganewa? Akwai rayuwa daban-daban na mutane. Wani yaron zai iya, wani ba zai iya ba. 'Ya'yanmu da zai wahala, zai wahala kiga iyayenmu sun bar yaro shekara 20 namiji ma ba aurar da shi ba. Ga aure da wuri, ga haihuwa da wuri, ga hutu da wuri. Ya iya gona, ya iya sana'a, yana makaranta. Guda nawa aka iyayenmu shekara nawa suka yi aure? Tsakani da Allah, fi sabilillahi, tsakani da Allah. Kuma an zauna lafiya. Yarinya ta cika, ta batse, ta kosa, ta riga tana gida. Duk abin da kika sani ta sani, tana kallon ki. Yau yarin jiya ake bani wani labarin tsoro. Yarinya ne mamanta ta tsare ta, ta tsare ta, tana da shekara 13 a islamiyya, wai a haddan Kur'ani fa. Ku duba halin da muke ciki, a haddan Kur'ani. Yaron shekararsa 16, maman ta fita ta ba su a gida, sai ta rubuta leta ta ba wata kanwanta, sai a tura ma yaron mai shekara 16 kuma ya zo gidansu su yi hirar, su yi abin da za su yi, ya tafi a gidan ubanta shekara 13. A ai mun ce ba su isa aure ba. Ba kun ce ba su isa aure ba ba? A ba su isa aure ba ai, amma ba abin da bata sani ba. Tana zuwa makaranta, ta iya rubuta leta kawai wani ɗa namiji tana son shi. Saboda ba control, komai kuke kallo a gida, kowane fim a runguma wannan. Na faɗa, na sake na faɗa, sha'awa bata da yare, sha'awa bata da yare, bata da addini, bata da yare sha'awa. Da musulunci ya ce mana idan mace da ɗa namiji suka keɓanta, na ukun su shedan ne, na ukun su shedan ne. An ce miki banda malami? Cewa aka miki banda malami? Cewa aka yi banda babanki, banda babana?
Cewa an da kake banda mijinki banda mijina, cewa aka yi banda ɗanki banda ɗana, cewa aka yi banda wanki banda wana, cewa aka yi haka. Oh. Kina nan yarinya mai aiki haka zaki bata da mijinki ki fita, sai an zo an kama su ki kina ihu kina kururuwa. Na menene? Waye aike ki? Waye aike ki? Katon saurayi wai kanin mijinki ne, ko ina yana shiga muku a gida da short nika. Ga yaran ki mata zaga zaga suna zaune, ki yi magana a je dangi a miki ca, a ce wai tana nema ta raba shi da ƴan uwansa, saboda tsabaragen rashin Allah da sanin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi shine zamantakewar babu ka'ida. Wani ma lokacin dan mugunta sai ya faki yarinyar ki tana wanka, sai ya zo ya ce kuskure ne, yana buɗe window, yana buɗe mata ƙofa, la ashe kina wanka, ya fa sani. So nawa ake ki kawo baki gidanki, mazaje, mijin aure fa ya tashi yana laluban 'ya'yan mutane da daddare. Guda nawa aka yi? Ba kwa jin labari? Ko muna cikin ƙauye kuke ku? Akwai matsala. Muna ganewa? Akwai rashin tsoron Allah. Wallahi duk wanda ya sa tsoron Allah, irin wayannan da suka shiga kogon nan, mun ga da suka shiga kogo da kogo ya rufe da su, tawassulin da za su yi na farko shi wannan abin da ya ce, ya ce yana da 'yar uwarsa, yana da 'yar uwarsa kamar cousin ɗinsa ne, ya ce ya mata soyayyan zina, yana son ta kawai don ya sadu da ita. Karan farko ya zo ya sadu da ita, ta ƙi, ta ƙi. Muna ganewa? A lokacin da aka samu fari, kuɗinsu ya, yunwa ya shigo garinsu, ta rasa yadda za ta zo wurinsa ya bata dirhami 120 ko dinari ne, dinari 120 ya bata. Sai ce zai bata, amma sai ya yi zina da ita. Ba yadda za ta yi, ta rasa yadda za ta yi. Sai ta ce masa to shi kenan. Muna ganewa? Ya samu galaba a kanta, ga hannunsa a kanta, wannan position ɗin jima'i ya riga ya samu. Ta ɗaga ido ta kalle shi, ta ce masa, ka ji tsoron Allah, kada ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kada ka cire zobe a mazauninsa. Tsoron Allah da ya shige shi shine ya tashi ya ce, Allah, in ka san na yi wannan saboda tsoronka ne, ya Allah, in ka san saboda kai ne, ya Allah, ka buɗe mana kogo. Kogo ya buɗu. Dukkan su guda uku, kowa da tawassulin da ya yi. Amma ya muka yi muka san tsoron Allah? Za ki je ke da aurenki, saboda babu tsoron Allah, za ki zina. Za ki ɗauko ɗan da ba namijin biki ki kawo gida. ‘Yarki za a aurar da ita da cikin wani a jikinta. ‘Yarki za ta yi zina, ke ne mai kai ta a sa mata Implanon, ke ce mai koya mata family planning, ke ne mai tura ‘yarki ta je wurin bokaye. Duka wannan muna ganewa. Sannan kaɗaita tsakanin namiji da mace ko ba tare da muharami ba, abin da na faɗa yanzu yanzu ko. Sannan fitan tsareci, fita na tsareci. Wanne ne fita na tsareci da muke yi? Ki duba ki gani, wata za ta ce na kwana ɗaya ne, a kwana ɗaya ne za a mi yarki illa. Duk kowane ƙawance, ni dai na sani a gidanmu da, wallahi ni dai zan iya ƙirga ƙawancen da na je a rayuwana kafin ya aure ba. Ƙawancen da ne dududu guda uku ne kacal. Eh, kacal. Kullum ina tunawa ƙawancen da na yi, ƙawancen mami ba na mantawa. Mami neighbor mu ne. Ƙawancen Ai da wata Aisha ba na manta, cousin ɗin mamana. Muna ganewa? Da wata Binta. It was the only one I did, kuma related to me. Bari faɗa miki yadda ake yi. In an je ƙawancen ba, ba kwa kwana. Mun gane? Ba kwa kwana. Shi yasa ni ba iya irin wannan abubuwan ba, irin abubuwan nan ba ma. Ba kun isa, ba kwa kwana. Za a je sai ku kama ya ku dawo gida. Amma aure dubu, yarinyanki kowanne sai an mata anko. Kuma ta kawo zani ta ce wani ne ya mata. Wani irin masifa ne wannan? Ko Yarbawa da muka san su da ashobi, su ne suka kawo ashobi. Al'adansu ne, eh, ashobi al'adan Yarbawa ne. Al'adan Yarbawa ne. Sana'a suke yi su yi. Ki je Lagos, gashi ana kawo mana kwancen ai. Ba kwa gani? Saboda su al'adansu ne wannan ashobin. A fito a biki a yi anko ba, al'adansu ne. Kuna ji? Abin da za su yi shine, za su ɗauki wanda aka yi ankon nan sai a siyar, mu kuma sai a kawo mana arewa nan, sai su sake yin wani, saboda su sun saba, kuma suna sana'a. Zai wahala ki ga Bayarbiya ta zauna babu neman kuɗi, da 'ya'yansu da jikoki. Muna gane wannan? Sa'annan akwai rashin sa idon iyaye akan 'ya'yansu, yana kawo zina. Ba shi ne ba, ki ta yawo, kowa tana son sana'a. Ina za mu kai kuɗin nan ne? A duniya za mu bar shi fa. Amma wallahi amanan 'ya'yan nan Allah zai tsaye da mu akan su ranar gobe kiyama wallahi.
Rana zai zo, yawma la tanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Wallahi yana zuwa. Sannan akwai rashin binciken iyaye akan samarukan 'ya'yansu. Kawai kowa saurayin yarki ne, kowa saurayin yarki ne, kowa saurayin yarki ne. Kawai in ya zo, la mama ya bani kaza, haba ashe dan albarka ne ya baki kaza. Za a zo, da Allah mama bari mu fita mu je, to sai kun dawo. Ya ko sadakin ta ya biya ki bashi yarki ya ɗauke ta mota ya kai ta gidan uban wa? Ina zai kai miki ya? Yanzu ba ku ga abin da ake yi ba, sai a biya sadakin yarinya, sai ya zo ya ce wai ta zama matarsa. Da wani waliyin, da wani wakilin, da waye daura auren, waye shaida, su waye suka shaida? Yanzu in ya je, in ya zo ya gudu, zai sake ta ne? Idan ya mata ciki, waye uban? A'a, wai za a je siyan kaya, a je siyan kaya, kayan ma sai an je da yarki siyan kaya. Ƴaƴanmu ba mu koya musu kunya ba, ko ina sai ki ji wai wanda wai uwa ce take faɗan wannan fa, wai uwa ce take faɗan wannan. Eh, yar wanda za ta aura ne yarta ta take aure, yar wanda za ta aura. Ku ji auren Hassan, yar wanda za ta aura. Can you imagine? Sai zigwi zigwi, su ne a nan yau, su ne a nan. A'a, eh, wacce? Eh wallahi ita ma wannan gawa ne, kawan kawana ne da ta yi makaranta da kawan kawan kawana. Kowane anko tana, kowane biki tana nan. Me yasa ba za mu sa ido akan yayanmu ba? Me yasa ba za mu sa ido akan yayanmu ba? Ga aikan yara da daddare. Yanzu wani case da muka samu, wallahi wannan abun ya bani mamaki wa garin Bauchi. Yarinya ne mamanta ta rasu, an bar ma yadukwanta. Yadukwanta ƙarfe 9:30 dare zuwa 10 ta tura ta wani wuta sayar da turaren wuta. Ƙarfe 10 tana zuwa ta sayar da turaren wuta. Wani irin sayar da turaren wuta ne wani dan bala'i da masifa. Ƴaƴanta suna kwance a gida, wannan yarinya tana zuwa sayar da turaren wuta ƙarfe 10 dare, mace muguwa. Allah kyauta. Sannan rashin sanya wa 'ya'ya mata dokar fita daga gida. Ba a sanya wa yaran dokar fita daga gida. Yarinyar da ta san tana da dokar fita daga gida, wani yaro ya zo wurin mu da ni da mijina, bana mantawa. Wallahi ina misali da wannan abun, ya burge ni, ya burge ni, ya asalin burge ni wallahi sosai sosai yarinya. Kuma yarinyar nan kullum ina faɗa Allah ya mata albarka, don ta riƙe amanan Allah, ta riƙe amanan iyayenta. Tana nan shi suna ƙawance da ƙanwar wannan ɗin da yake son ta. Sai ya same ta a makaranta. Muna gane wannan? Da ya same ta a makaranta, sai ya ce wa ƙanwan yana son ta. Ta ce ni ban taɓa magana da namiji a waje. Tana SS3 lokacin. Yanzu labarin da nake muku, tana karanta medicine, kuma za a yi auren da ikon Allah. Shi ne saurayinta na farko. Ta ce ita bata taba, ta gaya ba, ta ce ni kin san ni bata taba magana da namiji ba, kuma ki bari sai na je gida na tambaye mama na tukunna na faɗa. In ya je gidanmu ya je ya tambaya, to ni ba iya magana da shi ba. Kafin ki ankara ta zille rip ta tafi abinta, ko juya baya bata yi ta kalle shi ba, ta tafi abinta. A wannan zamanin, a wannan zamanin, la ilaha illallah. Shikenan PPP aka tafi, aka gaya wa mama, aka gaya waye waye, sai aka ce ya san mu, aka mashi izini. Ya zo ma tukunna, bai je gidansu ba, sai ya zo gidanmu neman izini. Muna ganewa? Aka zo muka nema masa izini. Ya zo, ya je, aka je aka gaishe su, aka yi waye. Ya ce mun, na ce me yasa kake son ta, kake son ka aure ta, ka mai da ita uwar 'ya'yanka? Ya ce wallahi malama, wani abu ne ni wanda ni ma ban taba gani a wurin 'ya mace ba. Ya ce muna da 'yan uwa a gidanmu mata, ya ce ni ban taba gani ba. Ya ce na yi jami'a, na yi masters, ya ce ni ban taba gani ba. Na ce masa me? Ya ce waya, idan ina waya da ita ƙarfe 6 na yi na yamma, ko na yi sallama ko ban yi ba, ta kashe waya, ta ce 6 ya yi. Wallahi tallahi, 6n yamma na yi, tana duba waya tana gani, ba za ta ce mishi to sai an jima ba, 6 ya yi sai ta kashe wayan. Abin da aka ce mata kenan, 6. 6 aka ce mata. Muna gane wannan? 6. So biyu yake zuwa hira, so biyu ne ko so ɗaya a sati. So yana zuwa ƙarfe 4 zuwa 5. 5 na yi shi ma na gana agogo sai tafi. Dan Allah, suna da ƙa'ida ko ba su da shi? Ta tirenu ko bata tirenu ba? Ke me yasa yarki ba za ta yi haka ba? Ni me yasa yata ba ta yi haka ba? Me yasa? Na? Ba mu ɗora ba, ga sake yar uwa.
Ga sake kuma ɗan kowa zai iya haka. To ba ma jan 'yan mu a jiki, ita ko kullum da mamanta haka. Kullum da mamanta haka. Wallahi kullum tana fa da yayu. Mamanta tana da kishiya, tana da yayu, amma wannan bai hana mamanta mata wannan training din ba. Muna gani? Yarki da waya da daddare, baki san ma me take ciki ba. Ta ɗauka sutura, ta sa kayanta, za ta tafi, baki san ma me ake ciki ba. Muna ganewa? Duk wannan baki san me ake ciki ba, kina zaune ƙiƙam. Yarinya ta haife ki, baki sani ba, kina zaune a wurin. Wallahi saken mu yana da yawa. Sannan rashin rintsa ido daga kalle-kallen sha'awa irin na wayan nan. Wallahi mata mu gyara, ni kan a nan zan tsaya. Akwai tambayoyi, za mu yi tambayoyi mu samu tafi, wata awa 1 ne. Dama darasin kawai an zo shi ne ga shi ga kamannin shi. Mun gane wannan? Wannan shine. Sai mu zo mu yi tambayoyi a sani. Amma wallahi gaskiya saken mu yana da yawa. Ki je ki, wallahi wannan ni ban yadda ba. Ki samu dai sa tsaya ki, da gaske ne fa, ba ƙarya kika yi ba. Da gaske ne. Amma ni ba ke ba ma, ni na san masu yi. Sai ki ji namiji uban ƴaƴa ya gaya miki wai kin fi son ƴaƴanki a kaina. Tsaya ki, a ba haka ba ma, ina baki labari tun yara na jariri ne sai ya fara kishi da ƴaƴa. Sai ya ce tun da kika aihu nan da kika share ne ki ta rawa da yaranki, kina dariya da yaranki, ni kin banni. Wallahi abun mamaki. Yaro ma zai sha nono yana jin haushi. Ni na ga mutum a bayan gidana, bana mantawa. Wallahi a bayan gidana ni ban taba ganin irin wannan masifa ba. Ta tashi tana son babanta sosai. Kullum za su yi waya da baba, akan babanta sai da ya mata duka. Eh, ki faɗa da babban murya. A ido na aka ni na raba faɗan. Akan mahaifinta, wai ta cika shakuwa da mahaifinta, me yasa me suke yi? Wallahi mahaifinta duka ya mata na kawo wuka. Duka na kawo wuka. Wai ta saba da babanta. Akan wannan ma yana kishi. Ni abin da na faɗa dama mijin ɗan tasha ne, shi ma ya fara biye-biye, ya saba biye-biye ne ba control. Da gaske ne, ya saba biye-biye ne ba control. Amma ubanta kuma waya ne fa, ta ce babanta tsoho ne, ba shi da lafiya. Za ta kira shi ya jiki da safe da rana, yana son wani abu ya kira ta, haka ya zama damuwa. Ni ubanki na aura ko ke na aura? Ga rashin sanin darajar mutum da zage-zage anyhow. Muna gane wannan? To wayannan su ne, wallahi wasu mazaje su ne za su raba ki da 'ya'yanki. Sai ki ta jansu a jiki, kina so ki ɓata su, ki ta jansu a jiki, ki ta magana kamar ƙawayenki. Dama waye ƙawar in ba ke ba? Waye ƙawar in ba ke ba? Ai yarki dole ta zama ƙawarki, komi za ta faɗa. Na taɓa san na ba da wani labari wata rana, 'yana ita ne ta yi saving wani makaranta wata rana, wallahi islamiyya. 'Yata ne ta yi saving wannan makarantar, kuma she was that small ma, tana shekara 6 zuwa 7 lokacin. Aka samu wata yarinya wata makaranta tana kwakule yara. Wallahi baki sake mata ba, ya zaki ki ji wannan labarin? Ba za ki ji ba, ba za ki ji ba. Ai ki gaya mata a lokacin da za ki san waye namiji. Gaya mata babu yadda, ko ma waye, ko ma waye, babu yadda. Na san lokacin wata rana a gidana, na sani a boys quarters ɗin gidana akwai yan uwanta haka, in aka je yayi azumi, wani yayanta haka, wani cousin ɗinta ne ya zo, sai aka kawo abinci, sai ba sai kin gaya mata ba, ta ajiye a ƙofa. Ta ce masa, "Yaya, yaya, zo ka ɗauki abincinka." Sai ce, "A ki ajiye ma kan tebur man." Ta ce, "Ba na shi wuce nan gurin, ni ba na wuce nan gurin, yaya ga abincinka." Ina jin ta ne kaman ban ji ba, ne kaman ban ji ba. Ni ba ne tsoro take, haka aka koya mata. Wurin maza ne ba ta geta shi. Yaya ya fito ga abincin shi ya zo ya ɗauka wurin. Ki ajiye akan tebur. Ta ce, "A'a ya ni ba na wuce nan kofan, ga abincin ka nan, in ka fito ga shi nan yaya ka ɗauka." Ta juya abinta. Ina jin ta. Ke kin yarda da wani yaya ne? A kin yarda da yaya ne? Oh, ki yarda da yaya mana. Na? Ko ba mama ba? Oh, ina ruwa wa a duniya yanzu kina addu'a, kina roƙon Allah ya tsare mana, ya tsare mu, ya tsare zuri'a. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Tambayoyi in akwai. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.